Ko ka yi tamattu'i ko ka yi kirani. Sai dai in ka tsinci kanka a cikin wani tsuki na wanda ka zo a makare ta yadda umarar ba za ta samu ba, kama ce ka zo an riga an tafi Mina ranar 8 ga wata, har ma ana tunanin an kwana, washe gari za a wuce Arafa ranar 9 ga wata, sai ka shigo, to kawai za ka wuce ne, kaga umara ba ta samu ba. Amma dai da yawa daga cikin malamai suna ganin cewa an shafe ta, babu wani nassi kai tsaye da ya nuna an shafe ifradi, domin sahabbai sun yi. Za mu ji su Abubakar da Umar, manyan sahabbai radiyallahu ta'ala anhum, suna ba da umarni a yi, da kuma wasu daga cikin magabata. Da haka dai za a yi ifradi a kowane lokaci. Aikin haji mutum ya zo yi, bai yi umara ba, bai gwama ta da umara ba a matsayin kirani, kuma ya koma gidan. Sai dai duk wanda ya wannan babu yanka a kansa. Na fata mun gane, ba yanka a kansa. Amma duk mutumin da ya yi tamattu'i ko kuma ya yi kirani, wannan dole zai yanka, saboda Allah ya taimake shi, ya ji daɗi, ya more a shekara guda a cikin watannin aikin hajji da umara da abubuwa guda biyu, shine hajji da umara. Da aka sai aka wajabta wa mutum lalle sai ya yanka a matsayin hadaya ga ɗakin Allah, ga talakawan harami a ciyar da su, ko dai raƙumi ko saniya ko ƙananan dabbobi. Wannan wajen hadaya kenan. An fi son manyan dabbobi, sai in babu ko ba za ka iya ba, ka yi ƙananan dabbobi. Layya kuma akasin haka. Wannan hadayar wajibi ne. Sannan ifradin nan, in a farkon watan Zulhijja ka ɗauke shi, haka za ka yi ta zama da kayan harami har sai ran da ka zo ka yi ɗawaful ifada na ranar sallah. Kaga akwai wahala shi ma. Kaddara watan Shawwal ka shigo, ka ɗauki niyya, labbaik Allahumma hajjan, haka za ka yi ta zama. Haka idan kirani ka zo tun a Shawwal ko Zulqa'da, haka za ka yi ta zama da harami. Sai dai in kana da wani ka canja, in wancan ya yi datti, kana da wani ka canja, kana da guda biyu ko uku misali, za ka iya canjawa. Shi ma haka za ka yi ta zama. Amma tamattu'i shi ne ka yi umara a kwanakin aikin haji ba tare da ka dawo gida ba, ka sake komawa ba, a ka zauna a wannan shekara ka jira ranar aikin haji ka yi aikin haji, to wannan shine tamattu'i. Amma idan ka yi umara a azumi, kaga ba a kwanakin aikin haji ba ne, domin alhajju ashhurun ma'lumat, daga Shawwal ne, Zulqa'da da Zulhijja, ko baki ɗayansa ko kuma goman farko. To idan ka yi umara da azumi sai ka dawo gida ka sake komawa kai aikin haji, to ba tamattu'i kai ba. Haka suna cewa mutumin da ya umara ɗin ma a Shawwal ko a Zulqa'ada ya dawo gida ya sake komawa aikin haji, su ma dai suna ganin ba tamattu'i ba ne, har sai ya zauna a can ya jira ranar aikin haji. To sai a ce ya yi tamattu'i, bi ma'anar tamattu ya ji daɗi, ya more. Faman tamatta'a bil umrati ila al hajji, yani fi sana wahida, Allah ya ce fa mastaysara min al hadi. To fa ya ba da abin da ya sawwaka na hadaya, in ba shi da shi ne, ko saboda babu, ko ya rasa gurin saya, ko ya ba yadda za a yi yanka, aka ce azumi na kwana 10. In ya san ba zai ma iya yankan ba, ko a cikin kwanaki 10 nan na Zulhijja zai iya yin azumin guda uku. In bai samu dama zai yi ayyamu tashrik a ranar 11, 12, 13. In ya dawo gida kuma sai ya yi Sauran guda bakwai. Na fata mun gane. To haɗa aikin haji da umara, wannan shine kirani, shine abin da ya kulla wannan babi, babu ma ja'a fil jam'i bainal hajji wal umra, babin irin abin da ya zo. Mun sha bayani akan ma nan cewa ma ce al-mausula, ba istifhamiya ba, ba nafiya ba. Al-mausula wadda ake fassara ta da ash-shay'ul ladhi, wato yana so ya nuna ma in akwai aya ko wasu hadisai da ya sani a ilimin su na malamai, to zai kawo ma abin da ya zo na bayanin wannan mas'ala a addinance cikin hadisai da fatoyin malamai, shi zai kawo maka. Shine babu ma, babun irin abin da ya zo, ai ashay'ul ladhi jaa min an-nusus al-qur'aniyya wal ahadith wal athar wa aqwal al-ulama, irin abin da ya zo aka sani na ilimi fil jam'i, game da hukuncin hada bainal hajji wal umara, hajji da umara a gwame a yi su. Abin da ake nufi da agwame a yi su, za ka zo a karan farko za ka ce labbaik Allahumma hajjan wa umratan a tun a miƙati ta Allah zan yi hajji da umara a haɗe, ba zan raba su ba. To bambancin su da mai ifradi ba shi da yawa. Shi ma mai ifradi zai zauna cikin harami, kai ma haka. In ka zo kai ɗawafi ko kuma a karan farko za ka shigo, idan ka shigo harami, wannan ɗawafi da kai na farko da za ka yi na umara ne. Na fata mun gane, na umara ne. Sau da haka za ka yi ɗawafi, za ka yi sa'ayi, sai dai ba za ka yi aski ba, sai ka jinkirta kayanka yana jikinka kullum, ko a Shawwal ne kana tare da harami, har sai ka zo ka shiga cikin ranar 8 ga wata, ka shiga cikin wato aikin haji. Sannan an zo an yi ɗawafi na aikin haji na ranar sallah, sannan ne za ka yi aski bayan ka yi yanka, ka yi jifa na ranar. Ba ma mai tamattu'i kuwa zai yi aski ko saisaye, ya cire kayansa na harami, ya sa kayan gida wanda aka hana shi sawa, ya zo ya ci gaba da duk abin da aka hana, irin su aski, sa turare da sauran abubuwa da wanda aka hana mai harami, to shi zai iya yi. In yana tare da iyalansa ma zai iya mu'amala da su har zuwa ranar 8 ga wata, sai ya shiga aikin haji. Wannan ya yi tamattu'i kenan. Na fata mun gane. Don haka ga irin abin da malam zai faɗa. Ya ce haddathana Qutayba, Qutayba ibn Sa'id Abu Raja, قال حدثنا حماد بن زيد. حماد بن زيد da Hammad bin Salama duk waɗannan manyan malamai ne, kuma 'yan ajin su Imam Malik ne dukkaninsu, wato mate ɗinsu ne. Hammad bin Salama wa Hammadin wa Hammadin jami'an, kamar yadda mai annasafi yake faɗa. Daga Humaidi, Humaidi bin Abdulhamid at-Tawil, an Anas, zuwa ga Anas. Qala Anas yace: sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, naji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: labbaik allahumma bi umratin wa hajja, labbaik allahumma bi umratin wa hajja. Allah, na amsa maka ne, na zo in yi umara da hajji, wato kirani. Duk malamai sun yarda, sun gamsu cewa aikin hajji da annabi yayi alaihi salatu wassalam kirani yayi. Duk da Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yayi ta ƙoƙari ya nuna cewa annabi yayi kirani ta wani ɓangare, yayi tamattu, yayi kaza, amma na duk tawilat ne. So magana ta gaskiya, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tamattu, yayi kirani ne. Kuma mun sha karanta a cikin hadisai, saboda ya riga ya taho da abin yanka tun daga Madina, ma'ana ya taho ya sa an koro su tun ma kafin ya taho. Wannan ya sa ba dama ya mai da ita umara.
Ya ce duk wanda bai taho da abin yanka ba sai ya zo nan zai nema ya saya, to shi kawai ko da ya yi niyyar ifradi ko ya yi niyyar kirani ta yadda ba zai cire kayansa ba, ya canja niyyarsa. Duk da ya ɗauko da wannan niyya, ya canja ta koma umara zalla, ya ci gaba da cire kayansa, ya ci gaba da ayyukansa, ya jira yau tarbiyya 8 ga wata. Suka ce alhillu kulluhu ya rasulullah, mu cire kayan mu gaba ɗaya ne duk harkokin mu. Yace alhillu kullu, ya ce sai dai wanda ya koro hadaya, sai wanda ya taho da abin yanka. Daga ciki akwai irin su Talha, mun karanta, Ibn Ubaidillah, akwai Sayyidina Ali, saboda ya riga ya shiga cikin tarayyar hadayar Annabi. Dan da ya zo ya dawo daga Yaman, ya tambaya wani irin aikin hajji Annabi yayi. Aka ce dai wanda suke gida suka ce gaskiya ba sani ba. Ya ce to Ubangiji, ni na ɗauki irin niyyar da Annabi ya yi. Kaga dole ya shiga cikin abin. To da haka da ya zo, tun da yana cikin hadiyar Annabi, raƙuma 100 ya yanka. To da haka shi ma bai cire kayansa ba. Sau da haka Annabi ya yi tamattu'i. Sauran sahabai da yawa duka sun yi, Annabi ya yi kirani ko su kuma sun yi tamattu'i ne. Wannan ya sa mala yake cewa Anas ya ce na ji Annabi ya ce labbaika bi umratin wa hajja, zan yi umara da hajji. Bukhari da Muslim duk sun rawaito wannan hadisi. Qala wa fil babi, a irin wannan mas'ala da ake tattaunawa akwai hadisi an Umar wa Imran ibn Hussein da Imran ibn Hussein Abu Nujaidi, duk sun rawaito bayanin cewa Annabi ya aikin haji da umara a gwani. Qala Abu Isa, Tirmidhi ya ce hadisu Anas hadithun hasanun sahihun. Wa qad dhahaba ba'du ahli al-ilm, wasu daga cikin malamai ra'ayinsu ya tafi ila haza, akan wannan cewa ana yin kirani ko kuma ma shi aka fi so a ganin su. Waqtaruhu, sun zaɓe shi akan komai dan ganin shi Annabi yayi. Min ahlil Kufa wa ghairihim, daga malaman da suka fito daga Kufa da ire-irensu, suka ce tun da shi Allah ya zaɓa mu Annabi yayi, to kawai kirani shi yafi. Amma yanzu kusan duk duniya tamattu'i din ma ake yi. To akwai kuma masu ganin tamattu'i shi yafi, irin su Abdullahi dan Umar, irin su Abdullahi bin Abbas da sauran wasu malamai. Suka ce domin da shi Annabi ya umarce mu, shi ma kuma ya ce law istaqbaltu min amri mastadbartu ma suqtul hadiya wa la ja'altuha umra. Ba dan ni ma Allah ya sa na koro hadaya ba, da za a dawo a yi ruwayin din gaba ta dawo baya, ni ma da ban koro hadaya ba, da na ne da wannan aikin haji ya koma umara. To amma na riga na yi wancan. Ma'ana duk da ba a cewa da na sani, amma kamar Annabi yana cewa da na san me zai faru da hakan za a yi. Law istaqbaltu min amri mastadbartu ma suqta al-hadiya wala ja'altuha umra. To tunda ya nuna haka, ya nuna kenan tamattu'i shi yafi. Babu ma ja'a fi tamattu'i. To me ya zo game da tamattu'i na hadisai da bayanin malamai? قال حدثنا أبو موسى محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الله بن إدريس الليث، ليث دقى ليث، عن طاووس zuwa ga طاووس ابن كيسان اليمني، عن ابن عباس zuwa ga ابن عباس. قال ابن عباس ya ce tamatta'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yayi tamattu'i. Wato su ne irin hadisan da Ibn Taymiyyah ya ta ƙoƙarin haɗawa. To ya za a ce Annabi yayi tamattu'i, wasu ce yayi kirani? Ina fata an gane. Sai ya ce to tamattu inda Abdullahi dan Abbas yake nufi, yayi aikin haji, yayi umara. Sawan wanda yayi tamattu'i da wanda ya kirani, duk sunansa yayi tamattu'i ta ɓangaren yayi aikin haji guda ko yayi manasikul haji guda biyu. Faman tamatta'a bil umrati ila al hajj, da wanda ya kirani da wanda ya tamattu'i duk ya shiga cikin wannan hukunci, duk tunda dukkaninsu fa mastaysara min al hadi, an wajabta musu hadaya. Da haka ko da kirani kai sunanka ka ji daɗi da umara da aikin haji, to ya shiga cikin tamattu'i. Wa Abubakar wa Umar, Abubakar yayi, Umar yayi, Wa Uthman, waɗannan manyan sahabbai radiyallahu anhum duk sun yi. Wa awwalu man naha anhu, man naha anha Muawiya. Yace farkon wanda ya fara hanawa kar a yi tamattu'i a riƙa yin ifradi Muawiya, sai dai hadisin da ifi ne. Kuma gaskiya abin da ya tabbata shine Abubakar da Umar duk da sun yi tamattu'i, amma suna ba da fatawar a yi ifradi. Wai me hujjarsu? Hujjarsu ɗaya ne, istinbadi ne, ijtihadi ne. Shine suna fahimtar idan mutane daga sassanin duniya suka zo suka yi kirani ko suka yi tamattu'i, to ba sa dawowa aikin haji, ko dai sai wata shekara sai a zo a samu ɗakin Ka'aba fayau ba kowa, wasu ma sai ɗaiɗaiku, wani lokacin ma ana samun ba mai zaga shi. Sai suka ce to da ɗakin Allah ya zauna ba mai zaga shi, sai suke ba da fito duk wanda ya zo zai aikin haji sai su ce ka yi ifradi, dan idan ya tafi ya sake dawowa ya umara. Ba sa so su ga ɗakin Allah fayau ba kowa. Duk wanda ya zo, ala gafarta mana, me ya kamata? Sai ce ka yi ifradi. Me ya kamata nan an tambayi sai na Umar, sai ce ka yi ifradi. To har ma ya shahara suna ba da wannan fatawa, ba dan suna cewa ifradin ya fi komai ba, ya fi tamatu, ya fi kirani ba, sai dai wannan ijtihadin su ne. To har idan wasu dattawa ko wasu manyan mutane suka zo gurin su Ibnu Abbas, to kai mun ji manyan malamai su Abubakar da Umar suna cewa ifradi, kai kana cewa ayi tamattu'i. Sai ce mu dai haka annabi ya samu, kuma shi za mu yi, kuma shi ne ke ba da fatawa. Sai ya ce mun yi tamattu'i, annabi ya yi, kuma ba za mu gushe ba muna yi. Ma'ana yana ganin dan wani ya yi ijtihadi wanda ba annabi ba, ai abin da yake daidai shi ya kamata a ɗauka, ko da waccan fatawa tasu ta iya ƙoƙarin su ce. Kamar yadda mun sha karantawa, mun karanta kuma a cikin Kitabu Tauhid na Muhammad ibn Abdul Wahhab, da ya nakalto cewa wani ya zo ya yi wa Abdullahi dan Abbas ɗin nan tambaya, ala gafarta malam, zan yi aikin haji, me kamata in yi? Ya ce ka je ka yi tamattu'i. Sai ce ƙala Abubakar wa Umar, amma Abubakar da Umar suna cewa. Abdullahi dan Abbas ya fushi, ya ce wallahi yushiku an yanzila ko an yunzala alaikum hijaratun min sama. Ce wallahi za a yi kwarin kwatsa a duniyar nan, a yi muku ruwan aman wuta daga sama. Aqulu lakum qala rasulullah wa taquluna qala Abubakar Umar. Ni ina ce muku annabi ya ce, kuna ce ma Abubakar da Umar sun ce. Kuma ya san matsayin Abubakar da Umar ɗin, malamansa ne, galibin karatun sama a gurin su yayi, domin bai yi karatu da yawa a gurin annabi watan da yaro ne. Dan da kansa ya ce ya shekara 4 yana karatu a gaban Sayyidina Umar. To kaga ya san matsayinsu, ya san su waye, amma saboda in an ce annabi ya ce kuma, to suna fahimtar cewa kuma babu sauran mai magana. Fahimtar annabi ita ce fahimta, ko da wani ya ijtihadi, ƙyale ijtihadinsa shi yafi. Saboda Allah ba zai tambaye ka Abubakar ko Umar ko wani malami ko wani shehi ko wani kaza ba, kadai ma za ta qulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'isa fikum, me za ka ce game da wannan mutum da aka aiko muku? Allah ba zai tambaye ka akan kowa ba, ko Hassan ko Husaini da yan Shi'a suke kira, ya Husaini ya kaza ya kaza. Wallahi duk wanda zai intima'i da intisabi zuwa ga dangin annabi nake bi ko jikokinsa ko kaza, duk wannan wahayin shaidan ne. Yana so ne ya kautar da kai daga kan bin wanda hakikan wanda aka aiko maka kabi, kuma za a tambaye ka a kansa. Allah ba zai tambaye ka 'ya'yan annabi, jikokin annabi, kaza kaza, abokansa a matsayin su ne Allah ya aiko maka ba. Sai dai a ɓangaren yana daga haƙoƙin annabi da yake kan musulmi su so shi, su so ahalin gidansa da sahabansa, wannan haƙƙin annabi ne. Amma ba ta ɓangaren ittiba, wannan tajaridul mutaba'a, wa za a ba a matsayin la sharika lahu fil ittiba ko fil mutaba'a, wannan haƙƙin annabi ne, ba shi da abokin tarayya wajen ittiba, wajen da'a da biyayya. Duk inda maganar wani ta bata dace da ta annabi ba, za a iya ajiye magana kowa.
Kamar yadda muka sha karanta magana Imam Malik, ba wani mutum illa wa yaruddu wa yuraddu alai, zai iya raddu, za a iya mayar masa shi ma. Yace banda sahibu hadal qabar, amma kowa ya faɗa za a iya ajiyewa in an auna a ga akwai kuskure a ciki. Kasancewar an ajiye maganarsa baya nufin zagi ne gare shi. Ba zagi yake nufi ko wulaƙanta shi akai ba, a ana nufin cewa shi wannan ɗin ba wahayi ake masa ba, wanda ake wahayi shi kadai ake bi. Na fata mun gani. Sannan za mu zo mu ji, mun sha karanta a gurare, a nan ma gashi zai kawo shi. Shi ma Abdullahi dan Umar an masa irin wannan tambaya: aikin hajji za mu yi, tamattu'i za mu yi ko kaza? Ya ce ku je ku yi tamattu'i. To amma babanka Umar ya ce to, ya ce al'amarin annabi za a bi ko al'amarin babana? Kaga wannan na nuna fa lamarin manzo Allah daban yake. To haka Abu Nasar, hadisin na cikin Bukhari, Abu Nasar, Abu Jamra Nasar bin Abdubai, wanda mun sha karanta hadisin sa cewa almajiri Ibn Abbas ne shi yake masa tarjama a cikin kitabul ilmi na Sahih Bukhari. Nasar bin Imran Ad-Dubai, Abu Jamra, sanda ya zo yana bako ya samu Ibn Abbas yaro, ce na tare da wani yaro, na ce na zo yin aikin hajji ne, wanne zan yi? Ya ce ka je ka yi tamattu'i. Ya ce amma na samu su Abubakar da Umar suna cewa yi ifradi. Ya ce ka je ka yi tamattu'i, shi annabi ya ce me shi ya umarce mu. Ya ce sai ina auna magana, wancan ya ce mu je ne, Abubakar da Umar sun ce, amma ba su ce annabi ya ce ba, fahimtar su ce. Wannan ɗan yaron kuma ya ce ƙala Rasulullah. Sai zuciyar shi tana cewa to bari dai je yayi na wannan yaron da ya ba da fitawa. Sai da aka yi je aikin tamattu'i. Ya ce wallahi yana kwance kamar bacci, kamar a farke, sai ya ji ana umratun mutaqabbala, hajjin mabrur, hajji ya zama mabruri, umara karɓaɓɓiya. Ya ce sai ya zabura ya zo gurin Ibn Abbas yana kaji mafarkin da ne. Ya ce Allahu akbar, sunnata Abul Qasim. Ya ce ka dace da sunnar Abul Qasim. Ya ce ka zauna a gurina, duk sanda aka bani albashi zan riƙa raba albashi na bi ina baka, saboda kayi mafarkin sunna ma kawai, wai mafarkin sunna kawai. Saboda haka ya zauna a ƙofar gida Abdullahi dan Abbas, ya iya yaruka da dama, yana fassarawa kuma yana ɗaga murya saboda jama'a da suke saurare shi. Ala ayyati hal, wannan na nuna cewa tamattu'i kusan duk duniya da shi ake yi. A zo a yi aikin umara, a jira yawon tarwiyya. To shine yake cewa wanda ya fara hana Mu'awiya, amma wannan hadisin da ifi ne, wacce ita ce magana ingantacciya mahfuza. Qala Abu Isa: hadisu Ibn Abbas hadisun hasan. Shi ya hassana shi, amma gaskiya bai inganta ba. Qala haddathana Qutayba ibn Sa'id an Malik ibn Anas an Ibn Shihab an Muhammad ibn Abdullah ibn al-Harith ibn Nawfal annahu sami'a Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya ji Sa'ad dan Abi Waqqas wa Dhahhak ibn Qais, da Ad-Dhahhak ibn Qais, wa huma yadhkurani at-tamattu'a, sun zo suna tattauna ambatan labarin aikin haji, tamattu'i ko kirani ko kaza ko kaza, wanne yafi? Yadhkurani tamattu'a bil umra ila al-hajj. Faqala ad-Dhahhak, sai sahabi ad-Dhahhak ibn Qais ya ce la yasnu dhalika illa man jahila amr Allah. Ai ba kowa zai je tamattu'i ba sai wanda ya jahilci al'amarin Ubangiji. Amma kana da ilimi, bai kamata ka je ka yi tamattu'i ba, ka je ka yi ifradi, shi yafi. Wannan yana faɗin fahimtar sani. Faqala Sa'ad, sai Sa'ad ya martani ya ce bi sama qulta, kai Allah wadaran abin da ka faɗa, kai kuskure. Yabna akhi, ya kai dan dan uwana, kai kuskure. Faqala Dhahhak ibn Qais, sai Ad-Dhahhak ibn Qais ya ce, kaji hujjarsa, fa inna Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin Umar, naha an zalika, shi ya hani game da tamattu'i, cewa yayi hani ba yana hana dan ba kyau ba, a dan waccan fahimta da muka faɗa.
Ijtihadi ne daga Sayyidina Umar, wanda yana cikin Bukhari, har Abdullahi dan Abbas ya zo yana faɗa, ko dai wani daga cikin sahabbai ya ce sai wani mutum ya zo kawai ya zo yana faɗin maganganunsa cewa wai kar mu yi tamattu'i, kar mu yi kaza, bayan annabi ya yi mun yi tare da shi. Wato kamar yana mai da martani ga Sayyidina Umar. Suna nuna masa wannan fahimtarsa ce, amma dan ko da ɗakin Ka'aba zai zama ba komai, ba hujja ce na a ce lalle mutane su riƙa yi ba. Faqala Sa'adu, sai Sa'adu ya ce qad sana'aha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wa sana'na hako ma'ahu. Mu annabi yayi kuma mun yi tare da shi. Saboda haka wannan ita ce kawai hujja. Hujja tana tare da abin da annabi yayi ko ya ba da umarni. Shi ma dai a nan ya ce hadisin da ifil isnad. Qala hadha hadisun sahihun, shi Tirmidhi ya inganta shi. قال حدثنا عبد بن حميد قال أخبرني يعقوب بن إبراهيم ابن سعد قال حدثنا أبي عن أبي صالح، أبي صالح ابن كيسان، عن ابن شهاب أن سالم، سالم ابن عبد الله بن عمر، wato jikan Sayyidina Umar, haddathahu, shi ya gaya wa almajirinsa Ibn Shihab az-Zuhri, malamin su Imam Malik, malamin su Lais ibn Sa'ad da sauran duk yan ajin su Imam Malik. Muhammad bin Shihab az-Zuhri ya ce Salim ne ya gaya mishi, wanda wasu suna sa shi cikin fuqaha saba ɗin nan, sai su cire ɗaya daga cikinsu. Wasu kuma sun faɗi bakwan sukan ƙara da Salim a matsayin su zama takwas. Annahu sami'a rajulan min ahli Sham. Salim ibn Abdullah Ibn Umar ya ji wani mutum da ya zo daga cikin mutanen Sham, wa huwa yas'alu Abdullah, yana tambayar mahaifinsa Abdullah Ibn Umar, an tamattu'i bil umra, cewa game da mutum ya zo ya yi umara ilal hajji, ya zarce a wannan shekarar ba tare da ya dawo gida ba, ya zo ya aikin hajji ranar 8 ga wata. Faƙala Abdullah, sai Abdullah bin Umar ya ce hiya halalun, wannan daidai ne, halal ne, ya kamata a yi. Faƙala Shami, sai wannan ɗan Sham ya ce inna abaka naha anha, amma kuma babanka ya hana. Inna abaka naha anha. Faƙala Abdullahi Ibn Umar, sai Abdullahi ya ce ara'aita, to tambayar da zan kana gani, in kana abi naha anha, in babana ya ce kar a yi, wa sanaha Rasulullah, shi kuma annabi ya yi, a amru abi nattabi, ko ba lamarin babanmu da za mu bi, am amru Rasulullah? Wannan tambaya ce masa, ko kuma na annabi za mu bi? Faƙalar rajul, mutumin ya ce bal amru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umarnin annabi za a bi. Ya ce kaddara babana hana kuma annabi ya ba da umarni, yanzu umarnin babana za mu bi ko na annabi za mu bi? Kaga ya nemi ya ji amsa daga gare shi, in shi mai hankali ne sai ya auna. Faƙalar rajul bal amru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai Abdullahi dan Umar ya ce laqad sana'aha Rasulullah, to annabi yayi, shikenan kawai annabi yayi, to babu wata magana sama da wannan. Saboda haka wannan ba yana nufin reni ba, ba yana nufin zagi ba ne, saboda mutanen mu kamar da muka sha faɗa so da dama, in ka ce abu kaza suna ne, sai mutum ce ni dan Malikiya ne. Na'am, kai dan Malikiya ne, to Malikum shi ma annabi ya bi. In Maliku ya yi kuskure sai a ajiye abin da Maliku ya yi, ko kuma abin da wasu daga cikin almajiran mazhabar Malikiya suka bayar. Dan wani al'amarin ma, kamar da Sheikh Usman ke faɗa a cikin littattafansa, ya ce al'amarin ya kai wasu fatoyi ma ba na su Imam Malik ba ne, na mutaakhiruna ne, na baya baya na baya baya suka yi ta ba da fatawa, kuma sai su ce ala mazhabi Imami Maliki. Amma da an ji an duba Muwaɗɗa da fatawar Imam Malik ko a Mudawwana ko a kaza, sai a ga saɓanin haka.
Sai dan to galiban a mazhabar wannan malamin ba ra'ayin malamin mazhabar ake bi ba, wasu suna bin kawai fatawoyin wasu mutane ne. Wannan kuma shine hakikanin abin da ya riƙa faruwa. Da yawa malaman da aka danganta mazhabobin gare su ba fatawoyinsu ba ne, yan baya ne suka yi ta wannan, sai kuma su ce ala mazhabi Imam Malik. Wato su ma wasu duk ba sani ba, kawai ta kalidanci kawai suke ne. To mu kuma saboda mun zo mun ga abu a rubuce a cikin littattafai, kai an sa ala mazhabi Imam Malik, suwan a risala ne, a cikin garma mai risala yana daga cikin magabata, malami ana ce mishi Maliku Saghir, don kusan ya rayu wajen shekara 300 da wani abu bayan hijira, Abu Zaid al-Qayrawani. Amma na baya ba irin su mai Iziya da sauransu na littattafan da suka yaɗu a ɓangarorinmu ala mazhabi Imam Malik, duk waɗannan sun zo ne shekarun da ba su wuce bayan hijira da shekara 800, 900 zuwa ƙasa. So ba malamai ne na salaf ba, na fata an gane. To da haka da abin da suka rubuta sai ce ala mazhabi Imam Malik. Yanzu ka ɗauki maganar mai Ishimawi da yake magana akan duk wanda ya zo ranar Juma'a liman na ba bai halatta ya nafila ba, da kuma maganar jana'iza, duk wanda ya ƙara kabbara ta biyar ce sallarsa ta ɓaci, ko kuma kai da kake bin sama ce ka sallame ka bashi. To ka yi sallama liman bai ba, sallar ka ta yi. Sannan kuma an samu su sai na Ali sun yi kabarbari sama da biyar a sallar jana'iza. Amma in cewa ka ce galiban annabi huɗu yake yi, to wannan ka ga makabul, sai a karɓa, sai a yadda cewa annabi yana yin kabbara huɗu ne, yana yin kabbara huɗu. Hadisin Anas, hadisi Abdullahi dan Mas'ud wanda yawa Najashi sallah, hadisi Abu Hurairah, duk zaka ji ya ce wa kabbara alaihi arba'an. Amma baya nufin cewa in an kara sama da haka sallah ta ɓaci, kamar yadda Albani ya kawo a cikin littafin shi na sifatu abin kai Ahkamul Jana'iz. To da haka kaga irin wannan fatawoyi kuma ka je karanta irin su Muwaɗɗa sai ya ga sabanin haka, ba su ba da irin wannan fatawa din ba. To da haka dai Abdullahi dan Umar sai ya ce tunda annabi ya yi to magana ta ƙare. Qala hadha hadithun hasanun sahihun. Wannan hadisi yana da darajar hasan da kuma darajar sahihi, ko dai ta wata ɓangaren hasan ko ta wata ɓangare sahihi, ko kuma ya haɗa dukkanin darajojin kamar yadda muka yi bayani abin da malamai suka ce. Wa fil babi, a irin wannan mas'ala da ake tattaunawa ta yin tamattu'i, akwai hadisi an Ali wa Uthman wa Jabir wa Sa'ad wa Asma'u binta Abi Bakr wa Ibn Umar, duk sun rawaito irin wannan. Kuma kamar yadda muka sha faɗa, ka je ka karanta Tuhfatul Ahwazi sharhu Jami'u Tirmidhi na Al-Mubarakfuri, yayi iya ƙoƙari wajen duk inda Tirmidhi ya ce wa fil babi an wane an wane an wane, to sai ya kawo maka hadisin. Sai dai in bai inganta ba zai gaya ma, in ya inganta zai faɗa, in bai same shi zai ce lam aqif alai. Kamar da shi ma Ibn Hajar yayi wa Bukhari taghliqu ta'liq, taghliqu ta'liq, duk wasu mu'allaqat na Bukhari sai da ya ƙoƙarin fito da su cewa za ka same shi a guri kaza, ga matsayinsa, ya inganta ko bai inganta ba, musamman wanda aka ambace su bi sigatil jazam, wanda ya zo da sigatul tamrid wanda bai inganta ba ma a gurin Bukhari, in ya inganta Ibn Hajar zai faɗa a cikin wancan littafi Taghliqu Ta'liq, duk ta'liqat din su yi magana akai. To da haka wancan sharhin na Tirmidhi din yana da muhimmanci, mujalladi 8, Tuhfatul Ahwazi sharhu Jami'u Tirmidhi. To shine ya ce qala, wato bayan ya faɗi waɗannan sahabbai duk sun rawaita, sai ce waqtara qaumun min ahli al-ilmi min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim at-tamattu'a. Waqtara qaumun, wasu mutanen, ba ana nufin gama gari ba, ai min ahlil ilm, daga cikin malamai, ahlul ilmi masana. To duk wani ahlul ilmin ya ce ma tun daga sahabbai Wa ghairihim, da makamantansu kenan cikin tabi'ai da atba'u tabi'in da wanda suka biyo bayan. Wasu sun zaɓi ra'ayin at-tamattu'a, a yi tamattu'i shi ya fi sama da wancan kirani ɗin. At-tamattu'a bil umra, a yi tamattu'i da ainihin umra. Sai ce wa tamattu'u, me ake nufi da tamattu'i? An yadkhula ar-rajulu bi umratin, mutum ya shiga ta hanyar yin umara fi ashhuril hajji, a kwanakin aikin hajji tun daga Shawwal, sun mai yuqimu, sai ya zauna ya jira, hatta ya hujja, sai ya yi aikin haji. In ma dai mai kirani din ko mai tamattu'i, ya zauna dai ya jira. Fa huwa mutamatti, to ya zama mai tamattu'i kenan. Wa alaihi damun, wa alaihi, ya wajaba a gare shi kenan ya yanka jini, ya zubar da jini. Idza sama wa na mastaisara min alhadi, ya ba da abin da ya sawwaka a matsayin hadaya. Fa in lam yajid, in bai samu ba, ko saboda ba kuɗi ko makamancin haka, sama thalathata ayyam, sai ya azumi na kwana 3 fil hajji, a cikin kwanakin aikin hajjin, wato a cikin goman nan, in ya tabbatar ba zai samu abin yanka ba, ko da a cikin kwanakin goman nan ne sai ya yi. Wa sab'atan, sannan yayi bakwai, idza raja, in ya dawo, ila ahlihi, gida. Wa yustahabbu litamattu'i, lil mutamatti'i, ana so ga wanda ya wannan tamattu'i, idza sama salasata ayyam fil hajji, in zai yi azumin nan na kwana 3, an yasuma fil ashri, ya azumi a goman farko din. Wa yakuna akhiruha yawm Arafa, sai dan to ƙarshen azumin kada dai ya wuce ranar Arafa. Ma'ana kamar yayi tun daga 7 ma ya ga ba zai samu abin yanka ba, yayi 7, 8 zuwa ainihin ƙarshen yawm Arafa. Fa in lam yasum fil ashri, in azumin bai samu yayi su ba a goma, sama ayyamat tashrik, sama ayyamat tashrik, sai azumin a cikin ayyamu tashrik, 11, 12 da 13, ayyamu akalin wa shirbi ɗin nan da annabi ya faɗa. Fi qawli ba'd ahli ilm, wannan game da ra'ayin wasu malamai kenan, min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, tun daga sahabbai, minhum, daga cikin su akwai Ibnu Umar wa Aisha da sai da Aisha. Wa bihi yaqulu Maliku, shi ma ra'ayin Maliku kenan, haka yake ba da fatawa, wa Shafi'i da Imam Shafi'i, wa Ahmadu da Imam Ahmad, wa Ishaqu da Ishaqu dan Rahuya. Wa qala ba'dhum, wasu kace la yasumu ayyamat tashriqi, ba zai azumci waɗannan kwanaki na zaman Mina ba. Wa huwa qawlu ahli al-Kufa, shine ra'ayin mutanen Kufa. Qala Abu Isa, Tirmizi ya ce wa ahlul hadith, amma wanda suka fi tafiya akan ahlul hadith, yakhtaruna tamattu'a bil umra fil hajj, suna zaɓar ra'ayin ayi tamattu'i da umara fil hajj a lokacin wato hajji, a matsayin sun fi zaɓarsa shi yafi. Abin da ake nufi da ahlul hadith, wato akwai waɗanda sun shahara daga cikin magabata a matsayin malamai ne na fiƙihu, masu ba da fatawa ta hanyar ijtihadi a ƙarƙashin nassosi da hadisai, sai suka riƙa ba da fatawa, almajiransu na tattara fatawoyinsu kuma suke ba da fatawa da wannan, su ce haza ma zahaba ilaihi wani, wannan shine abin da malam wani ya tafi akai. Ba wai su ne asali suke cewa ga mazhabinmu mun kafa ta a matsayin wata ƙungiya ko kaza, a matsayin mazhabar Maliku ko Imam Ahmad ko kaza. A'a, ana nufin kowa da irin fahimtarsa. Za ka yi samu har cikin almajiran Maliku irin su Ibn al-Qasim yana da nasa ra'ayin akan wasu fahimta ɗin saɓanin ta malaminsa Imam Malik. Ya ce ni ko ina ganin kaza, saboda me? Shi ba muƙallibi ba ne, shi ma iliminsa ya kai ya wasa iliminsa ya ba da fatawa cewa ni ko ina ganin kaza, kuma gashi yana bin malaminsa Imam Malik. Wannan yana faruwa, za ka ga cikin mazhabar Malikiya da sai ga an faɗi ra'ayin ɗaya daga cikin malamansa. Na fata mun gane.
Kamar yadda muke cewa wa man lam yajid ma'an wala mutayammaman fa arba'atu al-aqwali yuhkayna madhhaban yusalli wa yaqdi aksa ma qala Malik wa Ashhabu yaqdi wal ada'a li Ashhaba. Mas'ala guda ɗaya sai a ce ga ra'ayin Ashhabu, ga ra'ayin Asbagu, ga ra'ayin wani, ga ra'ayin wani, kuma ga ra'ayin Imam Malik, kuma duk almajiransa ne, amma sun saba a fatawa. To wannan zai iya yiwuwa tunda mas'ala ce ta fiqh. To za ka samu kuma akwai waɗanda suke bin doron ma zahara min alhadith, kawai abin da hadisi ya zo da shi, ba sa ɗaukar ra'ayin kowa. To su ake cewa ahlul hadith, wanda ba sa karkatuwa kai tsaye zuwa ga mazhabar wani malami, wala ta Auza'i, wala ta kaza, ko Sufiyanin Sauri ko kaza, duk ba sa bin fatawoyin, sai ce kawai me ya bayyana. Wannan kuma har cikin sahabbai shi gashi irin su Abdullahi dan Umar, irin su Ibn Abbas ɗin nan, duk za ka yi kiransu da suna ahlul hadith. To galiban ahlul hadith su suka fi dacewa da ainihin abin da sunna ta zo da shi, domin su ba sa bin ra'ayinsu kai tsaye. Su kuma wancan malamai, me yasa ba sa bin ra'ayin hadisai kai tsaye? Shine littafin da Ibn Taymiyyah yi na ainihin wato Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam. Ibn Taymiyyah sai littafi ya kare su, ya ce ba wani abu yasa ba sa bin hadisai ba a wani lokaci, sai ya kawo dalili, ko dai ba su samu hadisin ba a daidai lokacin, shi sa ba su yi aiki da shi ba, sai ya ba da dalilai Ibn Taymiyyah. Ko kuma hadisin ya zo musu amma ta hanyar da ba su gamsu da ita ba, alhali daga baya kuma ya inganta, amma san da ya zo Imam Malik ko Imamu kaza ko Imamu kaza, ya zo masa ta hanyar da shi bai gamsu da wannan hadisin ba, saboda ya zama da ifi a gurinsa. Fa yufti bi ghairihi. Ibn Taymiyyah ya ce sai ya ba da fatawa da sabanin wannan. Yace irin wayannan dalilan su suka riƙa sa wayannan malamai suka riƙa ijtihadi, sai su ga da su aiki da hadisin da bai tabbata daga Annabi ba, sai su ba da fatawa daidai ƙarfin ilimin su. To daga bayan baya irin su Imamu Ahmad da suka zo bayan su, sai mazhabarsa ta fi dacewa da ainihin wato ahlul hadis. Na fata mun gane. To sai ga ya san ra'ayoyin su Imam Malik, ya san ra'ayin su Abu Hanifa, ya san ra'ayin duk galibin yanan malaman. To shi kuma ya zo sai ya tafi akan ra'ayi kaza, sai ga ya samu hadisin da su ba samu ba, saboda a lokacin sa hadisai sun yawaita kuma sun zo hannu. Kuma wannan aiki ne na Ubangiji. Akwai abubuwan da a yanzu muka same su ta hanyar yaɗuwar ilimi da sauƙin samuwarsa, irin abin da da yawa magabata ba samu ba. Amma ba yana nufin mun fi su ilimi ko albarka ba, a mun samu abin da ba samu ba ne kasantuwar hanyoyin samun ilimi a wancan lokacin a tsoke suke. Wani abu sai ka yi tafiya, wani abu sai ka yi watanni za ka je ka samu hadisi ƙwaya ɗaya. Na fata mun gane. To amma yanzu wani abin gugulin ma za ka yi kawai, dandanan sai ka same shi duk a tattaro maka hadisan lokaci guda, baka yi wani bincike ba, baka sha wahala ba. To kaga ya za ka haɗa wannan albarkar da tasu? Sai dai dole in ka gano ga abin da ya tabbata a hadisi, to dole ka bar wata fahimta tasu, sai ka yi musu addu'a, sai ka ce to kila ba samu wannan hadisin ba, amma cewa kuma ba zan bi wannan hadisin ba duk da ya tabbata daga Annabi ne, dole ra'ayin wancan za mu, sai a ce to yanzu kai ne kai kuskure, kuma su babu ruwansu. Saboda haka kai ne yanzu a matsayin ka saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma su ba saba mishi ba, dan da hadisin ya zo ya inganta ba za su iya tsallake mishi ba. Al-Imamu Abu Hanifa, wani ya zo ya same shi a masallaci, ya yi masa fatawa, sai ya ce Annabi ya ce kaza sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce fa ma taqulu anta, to kai me zaka ce? Sai ya ce a coci ka gani? Ma'ana yana nufin ni kafiri ne kenan, in ce ma Annabi ya ce kuma ka ce ni ne zan ce a coci ka gani? Kaga yana nuna in dai ya tabbata daga Annabi abu sun gani, to ba sa tsallake shi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Na ga mun zo ƙarshe ko? Yace wa ahlul hadith yakhtaruna at-tamattu'a bil umra fil Hajj, wa huwa qawl ash-Shafi'i wa Ahmad Wa Ishaqa shine ra'ayin al-Imam Shafi'i, Muhammad bin Idris da Imam Ahmad da kuma wato Ishaq bin Rahuya. Wannan ga saboda lokaci, insha Allah za mu tsaya a nan. Wa sallallahu wa sallama wa baraka. Wa alaikum salam. Na'am.
Za a sa su a babi ne na ijtihadi na wata matsala da suke ɗora ta bisa wannan gaba ɗin ta Malikiya, a'a, wata fatawa ce suke bayarwa.
Wato abin da ya faru, su ma galiban haka suka karanta a gurin malamansu, sai suka yi zaton Malikiya ce haka. Ƙarancin bincike ne da ƙarancin yadda mutane a da, musamman na baya-baya, shekara 300, 400, wanda ba can magabata ba, mutane kawai in dai malami ya ba da fatawa kuma ake ganin kai an gamsu da shi, an yarda da shi, to ba a neman ma abinci ko meye dalilinsa, a ina ya samu. Shi kuwa al-Imam Abu Hanifa, kamar yadda Alqadi Abu Yusuf da manya-manyan ɗalibansa, kamar da Albani ka a cikin mukaddima ta Sifatu Salatin Nabi yake cewa la yajuzu li ahadin, baya halatta ga wani mutum, an ya akhuza bi qawlina, ya ɗauki maganar ya riko da ita, ma lam ya'lam min aina akhaznahu, matakar bai san aina muka samu ta ba. To idan mutum har zai iya bincike ya gano a ina aka samu ta, wannan wajibi ne yayi. In ba zai iya gani, ake cewa ya gamsu da malamin da iliminsa da tsantseninsa da kuma rashin karkatuwarsa zuwa ga son zuciya, to ake ganin zai iya yin takalidi gare shi, ya yadda kawai. Tun da misali muka ce ko Albani ne ya ce, to muna masa kyakkyawan zaton ba zai bi son zuciya ba, saboda malami ne mai tantancewa kuma wanda ya kware game da hadisi misali. To shi sa galibi in ya ba da fatawa ko a fiqh ko a wani abu, sai ga ma lokaci ba ma ka bincike akai, musamman kamar ɗaliban ilimi, in muka je sayan littattafai sai mu ga mun fi son irin wanda za ka ji an ce Albani ya yi takharijin wayannan hadisai, mun fi nutsuwa da shi misali a matsayin mu na ɗalibai. Na fata mun gane. A madadin kawai ka ga wanda ko dai duniya bata gamsu da shi kai tsaye ba ya yi takharijin su. Me yasa? Saboda sika da ake da shi da kuma shahara da yayi akan wannan harka ɗin. To wasu akan haka ne kuma sai ya zanto da yawa sun fada cikin kuskure. Wallahu ta'ala a'lam. To alhamdulillah, sallallahu alaihi wasallam wa baraka.